Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, Tony Ojukwu, ya shawarci gwamnatin tarayya akan kare makarantu daga hare-haren 'yan bindiga. Ya yi wannan kira ne a ranar Laraba a Abuja a wani taron ƙasa da ƙasa karo na huɗu domin tabbatar da tsaron makarantu a Najeriya. Ya ce hare-haren akan makarantu da musamman ma kisa da sace ɗalibai zai haifar da mummunan tasiri ga lamuran karatu a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa za a yi irin wannan taron a karan farko a Najeriya wanda zai mayar da hankali akan matsalar tsaro da yadda ya shafi ilimi da kuma tattaunawa akan hanyoyin tsaron da za su inganta ilimi a Najeriya ga yara masu tasowa. To dangane da wannan batu na tsaro, Papa Roma Francis ya yi kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta tabbatar da kare rayukan al'ummar ƙasar nan biyo baya miyagun hare-haren da ke faruwa a shiyar arewacin ƙasar nan. Papa Roma ya yi addu'o'i ga waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka ji rauni sakamakon rashin tsaro. Duba da harin da aka kai a jihar Kaduna a ƙarshen makon da ya gabata wanda ya janyo mutuwar gwamman mutane. A ranar Laraba, a wani zama da yake yi da magoya bayansa a duk sati a fadar Vatican, Papa Roman ya bayyana rashin jin daɗinsa game da harin da aka kai ranar Lahadi da ta gabata a ƙauyukan Madamai da Abun da ke arewacin Najeriya. Ya ƙara da cewa ina fatan za a tabbatar da kare rayukan kowane ɗan ƙasa. Yankin arewacin Najeriya dai na fama da rashin tsaro na tsawon shekaru wanda ya haɗa da hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. To a nan kuma majalisar dattawa ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ayyana 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da kuma kai hare-hare cikin ƙasar nan a matsayin 'yan ta'adda. Ƙudurin da majalisar dattawan ta amince da shi ya buƙaci gwamnatin Buhari ta ƙaddamar da yaƙi akan 'yan bindigar tare da fitar da sammaci na kama shugabanninsu a duk inda suke. A baya-bayan nan dai cikin watan Satumbar da ke shirin karewa, gungun 'yan bindiga masu yawan gaske suka kai wani mummunan hari akan sansanonin soji da ke Burkusuma a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto, inda ake fargabar sun halaka jami'an tsaro fiye da 10. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai hari ne da safiyar Juma'a a ƙauyen Dama da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. 'Yan ta'addan sun kuma kai wani harin akan ƙauyen Katsira, inda nan ma suka hallaka mutane huɗu. A ƙarshen watan Satumba wasu majiyoyin sojin Najeriya suka shaida kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mayaƙan Boko Haram fiye da akalla 250 da suke biyayya ga tsohon jagoransu Abubakar Shekau sun fice daga sansanonin da ke arewa maso gabashin ƙasar nan zuwa arewa maso yammaci domin haɗa ƙarfi da 'yan bindiga a dajin Rijana da ke jihar Kaduna. A nan ma gwamnatin jihar Kaduna ta ɗau sabbin matakai masu tsauri domin murƙushe 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Wata sanarwar da kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro ya fitar, Samuel Aruwan, ta shaida cewa daga ranar Alhamis ɗin nan 30 ga watan Satumba dokokin za su soma aiki. Sanarwar ta ce gwamnatin Kaduna ta ɗau waɗannan matakai ne la'akari da matsalolin tsaro da suke sake kamari a jihar da kuma 'yan bindiga da ke sake kutsa kai ƙauyukan jihar daga jihohin makwabta. Gwamna Nasiru El Rufa'i ya ce kafin ɗaukar waɗannan matakai sai da ya tattauna da masu ruwa da tsaki a fannonin tsaro. Sannan kuma gwamnatin jihar Kaduna ce ta soke yin amfani da babura, sa'annan kuma ta takaita wuraren da babura masu kafa uku za su riƙa shiga da nufin kawo ƙarshen rashin tsaro da ke neman wuce gona da iri. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, shine ya sanar da hakan, inda ya ce matakan haramcin da zai ɗauki tsawon watanni 3 za su fara aiki ne tun daga ranar Alhamis 30 ga watan Satumbar da muke ciki ko muke ban kwana da shi na wannan shekara ta 2021, inda aka takaita babura masu kafa uku daga ƙarfe 6 na safe zuwa 7 na yamma. Samuel Aruwan ya ce tuni dai gwamnatin tarayya ta toshe layukan sadarwa a wasu yankuna na jihar a bisa buƙatar hukumomin jihar ta Kaduna har illa masha Allahu. A cikin matakan da gwamnatin jihar ta Kaduna ta ɗauka sun haɗa da hadda mallakar makamai.
Yanzu kuma sai jihar Kano, inda babbar kotun musulunci ta jihar Kano da ke zamanta a Kofar Kudu ta ki amincewa da buƙatar bayar da beli ga malamin addinin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. A cikin wani zama da aka yi a Alhamis ɗin nan, alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ki amincewa da buƙatar da barista Umar Muhammad, wanda shine ke jagorantar lauyoyin Abdul Jabbar, ya gabatar. Gabanin fara shari'ar, lauyoyin Abdul Jabbar sun buƙaci da a ba su kwafin shari'ar tare da yin kira ga masu ƙara da su gabatar da shaidunsu a zama na gaba domin a fara sauraron ƙarar. Alƙalin da ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 14 ga watan Oktoba mai kamawa. To a nan kuma gwamnatin Kano na yin haɗin gwiwa da Tarayyar Turai da wata ƙungiyar ba da tallafi ta ƙasar Jamus mai suna German Cooperation da nufin tallafawa bunƙasar ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar. Kwamishinan ciniki da masana'antu na Kano, wanda ya wakilci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a taron na rabon kuɗaɗen tallafi, ya ce hakan zai samar da guraben aikin yi a jihar.
Wannan project da aka kawo mai suna Nigeria Competitiveness Project, wato NICOP, wanda haɗin gwiwa ne da bankin Jaiz da ƙungiyar ƙasashen Turai, wato European Union, tare da wata ƙungiya ta ƙasar Jamus suke tallafa mata. Tsari ne wanda Kano State Government ta rungume shi hannu biyu, saboda za ta sauke yara daga jiran aikin albashi zuwa su zama wato masu zaman kansu, domin su yi sana'a, su ringa yin sana'o'i daga ƙaramar ma'aikata zuwa wato industry kenan, zuwa matsakaici, har ma fatanmu shine gobe su zama manya-manyan masu masana'antu irin su Dangote, su BUA da sauransu.
A nasa jawabin, wakilin ƙungiyar ba da tallafi ta ƙasar Jamus Yakubu Musa Faiko ya ce za a raba fiye da masu ƙanana da matsakaitan masana'antu 200 naira miliyan 200 a taron.
Mun zo ne saboda mun fahimci cewa duk support da muka ba su MSMEs nan, wato businesses ɗin nan, suna bukatan kuɗi, kuɗin da za su siya input, kuɗin da za su siya equipment, kuɗin da za su sa abin gansu ya bunkasa. Shi yasa yau muka zo aka ba da wanga check ɗin da zai kai misali miliyan 200 da za a ba da shi. Burinmu shine daga baya su mutanen nan business ɗinsu ya bukasa, su karu in terms of their profits da kuma su yi creating employment.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun bayyana ra'ayoyinsu.
A gaskiya tsari ne suka zo da shi mai kyau, don ni ban taɓa ganin wani facilities ba da zai taimaka wa ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ko ɗan ƙaramin mai business da zai haɓaka masa kasuwancinsa, kuma yana da maslaha ta addinin Musulunci da ya tanadar. A kawai dai abin da zan faɗa a nan gurin shine tsarin yana da wani guri da ya ɗan ci karo. Ya kamata kuɗin da aka tara wa mutum a cikin asusunsa a ce kawai balas zai cika ya biya.
Kuma shi wannan program na su GIZ program ne wanda yake da zan ce kamar ma shi babu irinsa, saboda bayan baka ilimi da za a yi da kuma nuna maka hanyoyi da za ka ma shi amfani da kuɗin, to sai an kuma ɗauko kuɗi an baka yanda za ka yi ka saka a cikin kasuwancin naka ka yi amfani da shi. Kuma tsari ne mai kyau wanda zai iya kaiwa mutum gaskiya kasuwancinsa ya bunƙasa. Wannan harka ta 'yan GIZ program ne da zan iya cewa babu irinsa.
Taron da ya samu halarcin masu masana'antu da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin ba da tallafi da kuma ƙungiyoyin wakilan Tarayyar Turai. Nan hukumar da ke lura da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta shawarci masu amfani da harkokin sadarwa da su haɗe layukan wayoyinsu da lambobinsu na katin ɗan ƙasa kan nan da ranar 31 ga watan Oktoba da muke niyyar shiga, wanda shine wa'adin da aka sanya. Hukumar ta ce nan ba da jimawa ba za a fara hana waɗanda ba su da lambar ta NIN damar samun wasu abubuwa na gwamnati, ciki kuwa har da lasisin tuƙi da fasgo na tafiye-tafiye.
Da yake bayani a cikin wani shiri na kai tsaye, daraktan kula da harkokin jama'a Dr. Ikechukwu Adinde ya shawarci mutane da su yi amfani da wannan dama ta ƙara lokacin rijistar da aka yi zuwa ranar 31 ga watan Oktoba domin haɗe NIN ɗinsu da layukan wayoyinsu. Ya ce kwanan nan za a fara hana mutane da ba su da NIN damar samun wasu abubuwan da suke da buƙata a rayuwarsu, ciki ko hada lasusun tuƙi da fasfo. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ƙasashen Afirka 14 ne kacal suka iya yi wa sama da kaso 10 cikin 100 na al'ummar su rigakafin cutar corona, duk da tarin jama'ar da suke da ita. WHO a cikin ƙasashen Seychelles da Mauritius da Morocco ne kadai suka yi rawar gani, inda suka yi wa kaso 40 cikin 100 na jama'a su rigakafin cutar. Baki ɗaya dai a nahiyar Afirka, kaso 40 ne suka yi cikakkiyar rigakafin cutar corona, inda idan aka kwatanta da kaso 60 na Tarayyar Turai. Manufan shirin COVAX dai shine taimakawa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da allurar rigakafin corona kusan miliyan 300. Sai dai hakan bata samu ba, wato hakan bata samu ba sakamakon yadda ƙasashe masu ƙarfi suka saye ta. To a nan ma, hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ce ta ce ƙarin mutum 437 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Litinin. Kuma ta ce akasarin waɗanda suka kamu a cutar, wato da cutar, a Lagos suke, inda aka samu ƙarin mutum 129, wato 126 da suka kamu da cutar, a yayin da Rivers aka samu mutum 76, sai kuma jihar Kwara da aka samu mutum 44. Ga dai jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Litinin: Lagos na da mutum 126, Rivers na da mutum 76, sai Kwara mai mutum 44, sai Abuja mai mutum 37, jihar Edo na da mutum 32, Kaduna da mutum 30, Anambra da mutane 22, ita ma Deltan hakan da mutum 22, Osun na da mutane 12, Benue da mutum 7, Abia da Nasarawa na da mutum 6-6, jihar Kano na da mutum 5, Ekiti da Plateau na da mutane 3-3, Bayelsa, Ogun da Oyo na da mutum 2-2. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan sun kai mutum 205,484, sai dai mutum 193,482 sun warke, akwai kuma mutum 2,701 da suka mutu. Tanin shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙasar Malawi ta ci tarar kamfanin Airtel akan ɓata ran kwastomominsa a ƙasar. Ku biyo mu a sashen kasuwanci domin jin cikakken bayani. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu shirin namu zai ɗora. To nan kuma, hukumar da ke kula da harkokin sadarwa ta Malawi ta ci tarar wasu kamfanonin sadarwa na India da ke ƙarƙashin Airtel dala miliyan 2.5 saboda gaza biyan abokan hulɗar su katin wayar da suka yi musu alkawari. Hukumar ta kaddamar da wannan bincike ne bayan da ta karɓi ƙorafe-ƙorafe masu yawa daga abokan hulɗar tasu. Ta gano cewa kamfanin Airtel na Malawi ya daina sanya wa abokan hulɗar tasa katin wayar da suke saya a watan da ya yi wata garaɓasa, wani abu da ya haifar musu da samun gwaggwabar riba ta sama da dala miliyan 2.5. Hukumar ta ci tarar kamfanin akan abin da ta kira da yaudarar abokan hulɗa.
A wannan lokaci ribar da kamfanin ya ci ta ninka abin da ya saba ci a shekarar. Wato inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla ma'aikata na dindindin miliyan 255 suka rasa rayukansu a bara sanadiyar annobar coronavirus. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙara ƙaimi wajen samar da ayyukan yi ga jama'arsu. Hakan a cewarsa zai taimaka wajen farfadowar ƙasashen duniya ba tare da an bar wata ƙasa a baya ba. A cewar babban sakataren, hakan daidai yake da tafka asarar dalar Amurka tiriliyan 3 da biliyan 300 ta hanyar samar da ayyukan yi baya ga tallafin gwamnati. Antonio Guterres ya ce wata hanya da za a iya magance wannan matsala ita ce ƙasashe su ƙara mayar da hankali wajen samar da ayyukan yi akalla miliyan 400 tare da samar da hanyoyin kare su, sa'an nan a samar da cikakkiyar kariya ga mata da maza da yara biliyan 4. To daga ƙetare kuma, wata kotu a Faransa ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy shekara guda a gidan yari saboda ɗaukar nauyin tawagar yaƙin neman zaɓensa da bai yi nasara ba. Mr. Sarkozy ya sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a wannan shekarar. Wata kotu da ke birnin Paris ta kama Mr. Sarkozy mai shekaru 66 da laifin kashe miliyoyin euro a yayin yaƙin neman zaɓensa fiye da yadda doka ta tanadar. Ba a tsara cewa zai yi zaman gidan yari na dogon lokaci ba, amma za a yi masa ɗaurin talala ne a gida a hukuncin da kotun ta yanke. Ana sa ran zai iya ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci. Mr. Sarkozy a watan Maris da ya gabata ya kalubalanci wani hukuncin da aka yanke masa a wata ƙara ta daban. Wannan dai shi ne karo na farko da aka tuhumi tsohon shugaban ƙasan da laifin cin hanci. To nan kuma, tsohon ɗan majalisar ƙasar Malawi Clement Chiwaya ya kashe kansa ta hanyar harbi a wajen majalisar ƙasar. Mr. Chiwaya, wanda yake amfani da keken masu matsalar kafa tun yana ɗan shekaru 2 bayan fama da matsalar polio, ya riƙe matsayin mataimakin kakakin majalisa a shekarar 2014 zuwa ta 2019. A wani sako da ya bari kafin ya ji majalisar a Lilongwe, ya rubuta rikicin da ke tsakaninsa da majalisar akan rikicin mallakar motoci. Bayan da ya faɗi zaɓe, sai ya yi ta ƙoƙarin sayan motar da aka bashi wacce ke bashi damar tuƙi duk da matsalar ƙafar da yake fama da ita. Ya biya kuɗin motar, amma ya zargi majalisar da gaza bashi damar mallakar motar. Jaridun cikin gida sun ruwaito cewa ya shiga ofishin majalisar na karɓar koke-koke a ranar Alhamis, sa'an nan ya harbe kansa. To daga fagen wasanni kuma, Napoli na shirin dakatar da ɗan wasan Super Eagles Victor Osimhen da sauran 'yan wasan Afirka daga buga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2021 a watan Janairu mai zuwa a Kamaru. A cewar jaridar Corriere dello Sport, lauyoyin Napoli suna nazarin yiwuwar toshe manyan taurarin na Afirka, ciki ko har da Osimhen, daga wasanni na AFCON a shekara mai zuwa. Napoli tana da 'yan Afirka guda uku baya ga Osimhen, ciki har da Zambo Anguissa da ke tawagar Kamaru mai masaukin baki, sai kuma Kalidou Koulibaly na Senegal da Adam Ounas da Gulam na Algeria. AFCON wacce aka shirya gudanarwa a shekarar 2021 an canza ta zuwa ranar 9 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Fabrairun shekarar 2022 saboda barkewar annobar corona. A nan kuma, Barcelona ta sake yin rashin nasara karo na biyu a jere a yayin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, bayan da a Laraban nan Benfica ta lallasa ta da kwallaye 3-0 a birnin Lisbon. Idan za a iya tunawa dai, a filin wasa na Estadio de Luz da ke birnin na Lisbon, ƙungiyar Bayern Munich ta lallasa Barcelona da kwallaye 8-2 a wasan quarter finals na gasar ta cin kofin zakarun Turai a kakar wasan da ta gabata. A halin yanzu dai Barcelona na baiwa kawai ta yi rashin nasara Ba wai da Barcelona ce kawai ta rashin nasara ba ne sau biyu a jere, ta sha kayan ne a wasannin farko na matakin rukuni ba tare da cin ƙwallo ko da guda ba. A halin da ake ciki dai, muhawara akan makomar kocin Barcelona Ronald Koeman ta dawo sabuwa sakamakon rashin nasarar da ƙungiyar ke ci gaba da fuskanta a wasannin da take buga, musamman ma a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Jim kaɗan bayan tashi daga karawar da suka yi da Benfica a ranar Laraba ko a daren ranar Laraba, ɗan wasan tsakiya na Barcelona Frenkie de Jong ya yi watsi da kiraye-kiraye na a kori kocin su Koeman saboda abin kunyar da suka ci gaba da yi. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.